A cikin masu mutaba'a ne a? Eh? To.
Assalamu alaikum, Sheikh. Assalamu alaikum, Sheikh. I have a question. Yace, is it true that this dunya was created because of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Thank you.
A ko da yake ba wani turancin gaske na iya ba, amma dai wannan da ke irin namu ne, dan ƙaramin ne, ba babban ba ne turancin. Na fahimci yana tambaya ne wai da gaske ne wai duniyar nan an halicce ta da Annabi Muhammad? Magana ce da wasu har daga cikin musulmi in an faɗa ba sa jin daɗi, wai ba hujja. To idan baka yarda dan Annabi Muhammadu aka halicci duniyar wannan da muke rayuwa a cikin ta ba, to ka yarda an halicce ta dan kai? To ko da ka yarda an halicce ta dan kai, kai a wayo? Eh, kai awa? In dai har a cikin wannan halittar akwai wanda aka halicci duniya dan shi, to Annabi Muhammadu ne. Amma me yasa nace in ma baka yarda ba an halicci dan manzon Allah? Saboda nassi bai maka tasrihi da wannan ba. Zaka yarda an halitta dan kai, wannan nassi yayi tasrihi da shi. Wal arda wada'aha lil anam. Menene al ard? Duniya. Wannan duniyar mun yi ta dan mutum, mun yi ta dan dan adam. Wal arda wada'aha lil anam, mun sanya wannan ƙasar li ajlil anam, saboda wannan halittar. To dan Allah, in dai yanzu nan muka gama maganar nan, gari kamar Makka darajar shi, in aka cire Annabi ya zama garin banza. Bai kamata in faɗi haka da gaggawa ko, amma dai ya zama abin da ya zama dai. Ƙauye daji kamar Madina, in manzan Allah ya sauka ta zama abin da ta zama. Ashe ana so a faɗa maka, ashe duka albarkar ta Annabi Muhammad ne. To in dai ko wal arda wada'aha lil anam, an halicci duniya dan talikai, shugaban talikai Annabi Muhammadu, ma'ana dan shi kenan. Shine nace in ma mutum bai yadda an halitta dan Annabi Muhammadu ba, zai yadda an halitta dan shi, saboda aya ta ce shi. To mu ko mun san mu din ba komai ba ne ba dan da manzon Allah ba, mu ma da ba mu samu ba. Saboda haka ya tabbata Allah ya halicci duniya dan manzon Allah. Wannan ayar guda ɗaya ta ishe mu dalili. Wassalamu alaikum.